Har yanzu dai batun auren jaruma Nafisa Abdullahi yana ƙasa, sannan kuma yana dabo. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka ko barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kano, daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. A shekarar ta gabata ne, wato shekarar 2019, shahararren jarumin masana'antar Kano Nafisa Abdullahi ta bayyana manema labari kan cewar za ta yi aure ta ma insha Allah, kamar yadda kowa da kowa ke yi. Haka zalika kuma masoyanta su sha labari dan abin ya taso. Haka zalika kuma a shekarar ne ta bayyana ne take matuƙar ƙaunar jarumi Adam A Zango na cikin masana'antar Kannywood. To a halin yanzu tsawon shekara guda kenan da faruwar wani abu, amma kuma har yanzu mu samu wani gamsasshen labari daga bakin jarumar kan batun waye wanda take so din masa, annan kuma dai shin ya batun auren su ya kwana. A baya an tattara jarumi Adam Zango ya bayyana cewa Allah ne kaɗai bai sa auren su ya yi da shi da jaruma Nafisa Abdullahi ba. Haka ya tabbatar da cewa a yanzu haba ba alaƙar soyayya tsakanin jaruma Nafisa Abdullahi da kuma jarumi Adam A Zango. Sa'annan kuma dai a shekarar ta 2019, wato yanzu shekara ɗaya kenan da faruwar hirarsu da ita da mujallar BBC, inda ta bayyana cewa ita ma za ta yi aure kamar yadda kowace mace ke yi, ta zauna a gidan mijinta. Jaruma Nafisa ta yi wannan albishir ne a hirar ta yi da BBC yayin wata ziyara ta musamman a ofishinmu na Abuja. Nafisa, wata ce ta fito a fina-finan Kannywood da dama, na daga cikin jaruman da ke da farin jini sosai a fina-finan Kannywood. Jarumar dai bata bayyana takamaiman lokacin da za ta yi auren ba, sai dai ta ce, "Aure, kamar yadda nake faɗa kullum, lokaci na Ubangiji, amma kuma haɗe da niyya, ina da niyyar a raina, kawai lokaci nake jira." Da aka tambaye ta menene sunan tauraron kuma ko ɗaya daga cikin jaruman fim, sai ta yi dariya kuma ta bada amsa kamar haka: "Ba shi da suna, mai rabo ne kawai yana gefe." Haka zalika kuma kamar ta bayyana a shafin nata na Instagram batun cewa tana son jarumi Adam Zango a shekarar ta 2019. Wato idan muka tuna baya, tauraron fina-finan Hausa Nafisa Abdullahi ta yi ta maza, inda ta ce tana matuƙar ƙaunar abokin aikin ta, wato jarumi Adam A Zango. Tauraro wacce ta bayyana matsayinta a shafin nata na Instagram ta ƙara da cewa tana fatan Allah zai zaɓa musu mafi alkhairi tsakaninta da shi. Nafisa, wacce a bara watanni suka ambato cewa suna soyayya da jarumi amma suka rabu, ta ce ko da yake ta san mutane su yi mamakin yadda ta fito fili ta bayyana matsayin, amma hakan bai dame ta ba, saboda ta iya ɓoye irin ƙaunar da take yi wa jarumin ba. A cewar ta, "Na san wannan mataki zai sa mutane su riƙa tambaya ta, ni kaina ban san amsar da zan ba su ba. Ban iya ɓoye ɓoye ba, don haka ina son Adamu, kuma duk abin da Ubangiji ya tsara tsakaninmu a shirye nake na ɗauka." Nafisa Abdullahi ta buƙaci da su yi mata fatan alkhairi akan al'amarin ko su yi shiru, kamar yadda wani hadisi ya bayyana. Wannan dai ba shine karan farko da wata jaruma ke nuna ƙaunarta ga abokin aikin nata a masana'antar Kannywood ba. Domin kasancewa da shirin a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙaura domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ci.